Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Barkanku da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Ummi Muhammad, nake cewa a yi sauraro lafiya. Akalla kwamishinoni 13 ne suka yi murabus daga makamansu a jihar Sokoto gabanin zaɓen fidda gwani kamar yadda dokar zaɓe ta tanada, wanda ya kawo adadin kwamishinoni da suka yi murabus domin tsayawa takara sama da 60 a faɗin jihohi ƙasar nan 36. Wata sanarwa da mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin yada labarai, wato Muhammad Bello, ya sanya wa hannu a jiya ta ce gwamna Aminu Tambuwal ya amince da murabus ɗin da nasu. A wani ɓangare na sanarwa, gwamnan jihar Sokoto wato Aminu Tambuwal ya amince da murabus ɗin wasu manyan mukamai guda 13 a gwamnatinsa. Ragowar kwamishinoni sun hada da ma'aikatan kuɗi, muhalli, matasa da wasanni, filaye da gidaje da sana'o'i da tsaro. Abdulsamad Dasuki, Sagir Bafarawa, Bashir Gorau, Aminu Bindiga da Kol Garba Munyi B da B. Sauran kwamishinoni da suka yi murabus sun hada da na kasuwancin, ayyukan albarkatun ruwa, daftarin ma'adinai da kuma harkokin addini. Bashir Gidado, Salihu Mai Daji, Shu'aibu Gobir, Abubakar Ahmad da Abdullahi Mai Gwandu, kamar yadda ya bayyana. An tsinci wata gawar ma'aikaciya hukumar yayi wa ƙasa hidima mai suna Stephanie Cmbar Terungwa a Abuja. Daraktan yada labarai da hulɗa da jama'a na NYSC, Eddie Megwa, ya ce an ji hankali masu gudanar da NYSC kan hotuna da ke yawo a shafukan sada zumunta na wani ɗan bautar ƙasa da aka tura babban birnin tarayya Abuja. An tsinci gawar ne sanye da wando na NYSC kaki, fuskantar a ɓace, ba a iya gane ta ba. Akan haka ne hukumar ta kai rahoton gano gawar kan hukumomin tsaro da abin ya shafa domin su taimaka wajen gano gawar. Daga baya an tabbatar da cewa gawarwaki wani gawa ne da ya bata. Za mu leka zuwa fagen kasuwanci. Ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya ta ce za ta tabbatar da cewa an rage matsalolin da ake fuskanta a harkar man fetur da iskar gas zuwa wani mataki kaɗan. Shugaban PENGASSAN wato Minista Festus Osifo ne ya bayyana hakan a wani taro da maneman labarai a Lagos, kamar yadda kamfanin dillalancin labarai na Najeriya ya rawaito. Ya kuma yi sanarwa a matsayin wani ɓangare na saƙon taya murna ga ma'aikatan domin tunawa da ranar ma'aikata ta duniya ta shekara ta 2022 wanda aka yi kowace shekara a ranar 1 ga watan Mayu. Osifo ya ce, a gare mu, muna tattaunawa da ƙungiyar ma'aikatan man fetur da iskar gas ta Najeriya domin a yi taron bita inda za mu haɗa dukkan masu ruwa da tsaki. Ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin manyan abubuwa da muke yi a yau shine tabbatar da cewa kowane ma'aikaci a masana'antun man fetur da iskar gas a Najeriya ya kasance cikin haɗin kai, domin mu gane cewa ko da ku ma'aikatan kwantigari ne, sun fi kyau idan sun zo ƙarƙashin inuwar gwamnatin PENGASSAN da NUPENG. Farashin sufurin jiragen sama ya karu da kashi 28.26 cikin ɗari a cikin shekara guda, a cewar sabon rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar. A cikin wani rahoton agogon farashin sufuri a watan Maris shekara ta 2022, NBS ta ce matsakaicin kuɗi da fasinjojin jirgin ke biya na taimakokin hanya a tafiya ɗaya ya ƙaru da naira 44,825.04 a watan Fabrairu shekara ta 2022 zuwa 46,810.22 a cikin watan Maris shekara ta 2022. Ya ce matsakaicin kuɗi da fasinjojin jirgin ke biya don taimakokin hanyoyin tafiya guda ya ƙaru da kashi 4.43 a watan Fabrairu shekara ta 2022 zuwa naira 46,810.62 a watan Maris shekara ta 2022 a duk shekara. Farashin ya tashi da kashi 28.26 a watan Maris na shekara ta 2021. Matsakaicin kuɗi da matafiya ke biya na zirga-zirgar bas a kowace ɗigo ya tashi zuwa naira 3,270.94 a cikin watan Maris shekara ta 2022, wanda ke nuna karuwar kashi 5.29 cikin ɗari a duk wata inda aka kwatanta a watan Fabrairu shekara ta 2022. Farashin duk da hakan ya ƙaru da kashi 35.65 a kowace shekara a cikin watan Maris a shekara ta 2021.
Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje. Ya kafa kamfanin samar da wutar lantarki ta Infosys, ya zama amshakin attajirai kuma ya ci gaba da jagorantar wani babban shiri na gwamnati don samar da tantancewa halittu ga kusan mutane biliyan 1.4 na Indiya. Yanzu mai shekaru 66, Nandan Nilekani yana da buri guda ɗaya: babban amshakin ɗan kasuwa, yana taimakawa Firayim Minista Narendra Modi gina wata hanyar sadarwa ta fasaha wacce ke neman daidaita filin wasa ga ƙananan 'yan kasuwa a cikin rarrabuwar kawuna amma mai saurin girma dala tiriliyan 1. Manufar da aka bayyana shi ne don ƙirƙirar tsarin kan layi mai sauƙi inda 'yan kasuwa da masu siye za su iya siya da siyar da komai daga sandunan wanke-wanke na kashi 23 zuwa tikitin jirgi sama da 1,800, amma makasudinsu ba ya bayyana shi ba shine a ƙarshe ana ayyukan Amazon.com da Flipkart mallakar Walmart, waɗanda mamayar kan layi ta birkita ƙananan 'yan kasuwa da miliyoyin shaguna uwa da fafa da ake kira kirana waɗanda suka zama na ƙasar. Shugaban ƙasar Rasha wato Vladimir Putin ya yi gargaɗin ɗaukar matakin ramuwar gayya cikin sauri inda ƙasashen yammacin duniya suka yi katsalandan a cikin ƙasar Ukraine. Kamar yadda shugabannin ƙasashen Turai suka zargi Rasha da baƙar fata kan rage yawan iskar gas. Ƙasar Ukraine ta harba rokoki uku a tsakiyar birnin Kherson da ke kudancin ƙasar, amma sojojin mamaya na Rasha sun harbe biyu daga cikinsu. Kamar yadda kamfanin dillalacin labarai na ya rawaito, a halin da ake ciki, sojojin Rasha sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye da kuma gurneti wajen tarwatsa taron nuna goyon bayan Ukraine a Kherson. A cewar babbar mai shigar da kara na Ukraine, sojojin Rasha sun kai hari kan wata katafariyar masana'antar karafa inda mayaka da wasu fararen hula ke jibge a kudancin birnin Mariupol, inji wani mataimaki ga magajin garin. Ministan tsaron ƙasar wato Ukraine Oleksiy Reznikov ya ce na makonni masu matuƙar wahala a gaba. Yana mai gargaɗin babban lalacewa a wani hari da Rasha ke ci gaba da kaiwa a gabashin ƙasar. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Dan wasan gaba na Leicester City wato Kelechi Iheanacho zai yi niyyar kawo ƙarshen rashin zira ƙwallo a ragarsa na wasanni uku a gasar cin kofin zakarun Turai ta UEFA Europa lokacin da Foxes za su karɓi bakuncin Roma a wasan farko na wasan kusa da na ƙarshe a filin wasa na King Power a yau, rahotannin Sports Extra. Dan wasa na Nigeria ya buga dukkan wasannin gasar Foxes Conference League tun bayan da ya fice daga gasar cin kofin Europa. Dan wasanni mai shekaru 25 ya buga wasanni shida a gasar inda ya zira ƙwallo ɗaya da kuma taimakon sunansa. Ƙwallo ɗaya tilo da Iheanacho ya ci a gasar an ci su ne a wasan farko na zagaye na 16 da Stade Rennais a ranar 10 ga watan Maris, lokacin da Leicester ta doke kulob ɗin Faransa da ci 2-1. Sai dai dan wasan na Nigeria ya kasa cin ƙwallo a karawa ta biyu da aka yi a Faransa, sannan kuma ya kasa samun nasara a wasan da suka yi da PSV Eindhoven da ci 2-0. Cyriel Dessers zai yi ƙoƙarin ƙara yawan ƙwallayen da ya ci lokacin da Feyenoord ta kulle kawan da ƙungiyar Olympique Marseille ta Faransa a gasar Europa League wasan farko na wasan kusa da na ƙarshe a yau a filin wasa na Feyenoord da ke Holland, amma ya yarda cewa ya kasance makasudin adawa da ci masu tsaron baya suna bin bajintarsa a gasar. Dessers ne ke kan gaba a gasar da ƙwallaye takwas tare da ɗan wasan Ingila ɗan Najeriya Tammy Abraham, wanda ɗan Najeriya ya yi waje da ɗan wasan AS Roma bayan da ya taimaka sau biyu, yayin da Abraham bai samu ba. Bayan da ya kara zira ƙwallo a wasanni uku na farko a gasar, Dessers ya juya al'amura inda ya zira kwallaye takwas a raga a wasanni bakwai na ƙarshe a gasar. Dan wasan na Najeriya ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi taka rawar gani a ƙungiyar, inda ya zira kashi 42.1 cikin 100 na kwallaye da club ɗin ya ci a gasar, wanda hakan ya sanya 'yan wasan baya da ke amaya da su da ke cikin shirin. To jama'a, domin samun sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Ummi Muhammad nake cewa Assalamu alaikum.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu.